Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Tsaraba. Shirin da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Samira Sani Salisu. Idan kuka bi ni a sannu zan gabatar muku da littafin Na Gani Ina So. Wallafar Mardiya Ibrahim Abubakar Oyoyo.
Ya ce, "Kika mare ni?" Na ce masa, "Ko za ka rama ne, ɗan iska kawai." Na maido ƙofa na rufe har sai da ta buge shi. Wallahi ba dan yana gudun gaba ta ƙi shi ba, da babu abin da zai sa ya wanke kyakkyawar fuskarta da mari ba. Amma ba komai, ya san abin da zai yi nan gaba. Su zuba dai. Tabbacin da nake da shi cewar daga yau idan na tafi.
A nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba.
Sai na kammala karatuna zan dawo. Yasa ban saka wani damuwa a raina ba. Umma da lafiyarta, Muhammad ma haka. Ga Asiya da Khadija, mai zai dame ni? Cikin dare Muhammad ya fara irin rashin lafiyar siyaya Khadija. Hankalin kowa ya tashi. Dan ranar asibiti muka kwana. Tun safe sai ga AQ ya zo duba shi. Ga mamaki na sai ga yaya Abubakar. Lokacin ni kaɗai ce a wurin. Ya ce, "Ya mai jiki?" Yau na rage jin zafinsa tunda har ya duba Muhammad. Na ce, "Alhamdulillah ala kulli hal. Ya ɗan samu bacci ne." Ya dafa kansa tare da yi masa addu'a. Aka yi sa'a ya buɗe ido. Yaya Abubakar ya ce masa sannu. Bai fi mintuna 5 ba da fita, Muhammad ya miƙe tamkar bai taɓa ciwo ba. Farin ciki wurin mu ranar baya misaltuwa. Washe gari ranar da za mu tafi, kaf ɗin 'yan gidanmu suka raka ni filin jirgi. A motar Alhaji muna zaune jiran a fara kiran sunaye. Na hango AQ yana nufo inda muke. Bayan mun gaisa ne ya dubi Khadija da ke hannunsa ya ce, "Umma, ko za ki ba mu ita mu tafi da ita Switzerland?" Kowa ya yi dariya, nan ya ja Momi gefe yake mata bayani kamar haka. "Momi, dan Allah ki zama uwa gare ni, ki faɗa wa Alhaji ni da Sha'awatu muna son juna. Kawai ina son manya su san da maganar. Kin ga ko menene zai zo da sauƙi." Ta ce, "Idan Allah ya so, zan sanar da shi. Na maka alkawari daga yau ni zan zamo uwa a gare ka. Kai yaro ne na gari da kowa zai so ka zamo ɗa gare shi. Ina alfahari da kai. Allah ya kai mu ranar da za ka sha mamaki." Ya ji daɗi sosai. Bayan sun dawo wurinmu, na ce, "Wai Momi, gulmar me kuke ke da ɗanki?" Ta ce, "Ke ‘yar nan, yi min shiru. Shi ba Fulata ne, duk inda yake sai ya sayar da halinsa. Ke ni na fi ƙarfin a ƙwacen miji. Wai dan kin yi saurayi shine kike mana tunƙaho? Ni ma ga nawa yau. AQ ya zaɓe ni." Kunya duk ta kama ni. Su Alhaji kuwa dariya kawai suke mana. Har jirgin mu ya ɗaga suna ɗaga mana hannu, muna ɗaga musu. Yau ma kujera ɗaya muke ni da AQ. Jirgi ya ɗaga sai ƙasar Switzerland. Mahaifina kuwa tun lokacin da Umma ta bar gidansa, kullum sai ya shige ɗaki ya yi ta kuka. Duk lokacin da yake gidan yana jin tamkar yana cikin kabari. Ya tsani Fatima da ‘yar uwarta, ya tsani ƙannensa, baya ƙaunar buɗe ido ya gan shi a cikinsu, baya ƙaunar su daidai da ƙwayar zarra. Gashi kullum cikin ɓata masa rai take da ƙanwarta. Ɗan uwansa da yake tunanin samun sassauci da tausayawa, abin gara Fatima, tunda ita idan tana wulaƙancinta baya kulawa. Sani kuwa abin ba daɗin ji. Matsalar yawan tunani ta haifar masa da hauhawar jini. Ya kwanta matsananciyar rashin lafiya har baya iya fita kasuwa. Daga matar ɗan uwan har 'ya'yansa babu wanda ke kula shi. Ko sannu wannan ba sa iya cewa. Ranar da ya cika kwanaki 3 kacal da kwanciya ciwo, Baba Sani ya shigo ɗakinsa. Alhalin tun ranar da ya kwanta baya ganin kowa. Abinci ma sai dai idan almajiri ya zo bara sai a miƙa masa, sannan ya kawo masa. Bayan Baba Sani ya shigo ɗakin Baba, sai ya kalle shi ya ce, "Wai Abdullahi, makullan shagunanka da su za ka tafi lahira ne? Ka san ciwo ya ci ƙarfinka, ba sai ka mallaka min komai ba, ko zan cuce ka?" Bai jira wani bayani ba daga bakin Baba, ya fara binciken ɗakin. Duk wata takarda da kadara ce ta Baba, ya ɗauke su, ya bankaɗe ƙarƙashin filon da Baba ke kwance, ya ɗauke makullan shagunan duka da wasu 'yan kuɗi.
Ɗin nasa. Baba yana shirin yi masa magana ya daka masa tsawa. Ya ce, "Ka ji da kanka mana, yau ko gobe, amma raina ga dukiya, ka san ba a cika son barin mara lafiya da abin kadara ba. Ƙara masa tsawon rai suke." Ya yi tafiyarsa abinsa ya bar baba a ɗaki. Hawaye ya ringa tsiyayowa a fuskar baba. Yanzu ya san ɗan uwan nasa baya ƙaunarsa, baya son ganinsa a raye. Ko me ya tare masa? Kai yau wani abu yake zargi a ransa. Anya ba su suka yi silar mutuwar 'ya'yansa ba don kar su gaje shi, suka yi silar rabuwarsa da matarsa da yake ƙauna tamkar yadda uwa take son ɗanta. Tunani yake sosai ta yadda za a yi ya nemi gafarar matarsa da yaransa. Haƙiƙa ya san ya zalunce su, amma ba laifinsa ba ne. Ya tashi zaune da ƙyar, zuciyarsa na matuƙar ciwo. A daddafe ya ɗauko biro da takarda, yana tunanin da wata kalma zai fara. Ya ji wata ‘yar shewa a hankali, ya dafe bango, ya laɓe. Ya ji suna cewa, "Yau buri ya kusa cika, saura mai dukiyar ya cika, mu ci daga mu sai yaranmu, sauran yaran nasa ma za mu san abin yi game da su." Wannan magana da ya ji ta sa shi da na sanin aurensa da Fatima. Ya yi nadamar haɗa jini da ita. Yanzu ne ya tabbatar su ne ummul aba'isin tarwatsa rayuwarsa ta jin daɗi. Zuciyarsa ta tsaya cak kimanin awa 3, ta fara harbawa a hankali. Ya yi da ƙyar ya rubuta wasiƙar da ta yi sharƙaf da hawaye, ya saka a ambulan, kuma bai fita daga gidan ba sai da ya tabbatar kowa yana ɗaki.
Zan dawo gare ki, zan cika alƙawarinmu. Ganin tun da na shiga ɗaki ba AQ kuma bai ce komai ba, zuciyata ta ƙara hassala. Na yarda da zargina a kansa. Waswasin da zuciyata ke yi ne ya sa na leƙa yayin da na hange shi yana kallon hotonta. Na kuma jiyo kalamansa da ya faɗa. Wani kishi ya tokara zuciyata. Na shiga yin addu'a ko zan samu sassauci. Cikin ikon Allah na ji hawayena sun tsaya, sai ajiyar zuciya da ɗacin rai kawai yake damuna. Ina ji ya shigo ɗakin, na share hawayena. Sai ya ce, "Na san ba lallai ba ne ki amince da abin da zan faɗa ba. Dama gudun faruwar haka ya sa ban sanar da ke ba. Kin san ina son ki. Idan zan ce zan tsaya maimaitawa, ɓata lokaci ne kawai. Yadda ba zan iya rabuwa da ke ba, haka ba zan iya rabuwa da Ni'ima ba. Ta so ni lokacin da kowa ya ƙi ni, ta kwantar min da hankali a lokacin da ban samu mai yi min haka ba, har iyayena. Allah ne ya jarabce ni da son ku a lokaci ɗaya. Don Allah ki yafe min ƙaryar da na miki cewar ba ni ne a hoton nan ba, da rashin sanar da ke da ban yi ba." Sai na ce masa, "Na yafe maka, domin Allah ma muna masa laifi ya yafe mana. Kuma ni ban ji zafin ni'imarka ba, na ji ina son ta da tausaya mata, domin ‘yar uwa ce musulma, kuma tana ƙaunar abin da nake ƙauna. Ina bayan ka 100%. Ka koma ka cika alƙawari, ba zan maka butulci kamar yadda ka yi min halacci ba. Yau rana ce da zan saka maka, in taya ka neman abin da ranka yake so. Kukan da kaga ina yi ma raina ne kawai ya ɓaci, ta yadda ka kasa sanar da ni waye kai. Amma ban ji zafin tarayyarka da Ni'ima ba. Kai namiji ne, Allah ya halatta maka auren mace huɗu, ni wace ce da zan hana ka? Ya zan haramta halal? Ka bar zancen nan kawai. Ya wuce. Allah ya barka da ni'imarka, ni kuma ya zaɓa min mafi alkhairi, domin tsarina ban gina shi akan wanda yake da mata ba. Bana ƙaunar kishiya, domin ita ta tarwatsa rayuwarmu. Ya kalle ni a razane, "Me kike nufi? Kin daina sona ne?" Na ce, "A'a, har yanzu kai ne abin sona. Kawai na yi haka ne don in kauce wa afkawa cikin irin wannan soyayyar. Don haka daga yau babu zancen soyayya a tsakaninmu ta aure." Zai yi magana na dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. "Ya isa, bana buƙatar wani bayani daga gare ka. Ina buƙatar hutu, idan na dawo Najeriya ma ƙarasa zancen." Ganin ina basar da al'amarinsu ya sa ya tambaye ni. Ya ce, "Wai me ke faruwa ne?" Na ce masa, "Ba komai, kawai ina fushi ne saboda za ku tafi ku banni ni kaɗai." Sai AQ ya ce ƙarya take yi. Ya kwashe kaf labarin da muka yi da shi ya faɗa wa yaya. Shi ne yaya zai yi sasanci. Na ce masa, "Ni fa tuni na yafe. Soyayya ce dai kuma na fasa, ya je ya auri Ni'ima." Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Yaya ya yi nasiha ya gaji. Domin da ya kaɗa ni nan sai in kauce can. Dole ya ƙyale ni. Na yi alƙawarin insha Allahu Sai AQ ya gane kuskurensa. Sai ya san kalmar da ya faɗa a gabana, wai yana son wata, bai cancanta ya faɗe ta ba. Da dare yayi na kasa bacci, na ci kuka na ya ishe ni, na yi alwala tare da na fulfuli domin Allah ya daidaita min al'amarina har zuwa asuba. Bacci ya yi awon gaba da ni. Bayan na yi sallar asuba, ina ji wajen ƙarfe 9 ya zo ya tashe ni. Na ƙi tashi, sai da yaya ya zo sannan na tashi. Bayan na tashi na shigo ɗakin, ya dube ni ya girgiza kai, sai ya ce, kin fi ƙaunar yayanki da ni ne? Na zo na tashe ki ne saboda yau kin san za a yi celebrating ɗinmu, amma shi ne kika ƙi tashi, sai da ya zo sannan kika tashi. A zatona in har kana son abu guda biyu, dole ne ka ji zuciyarka ta fi son guda ɗaya. Ba fa na fi son ta a kanki ba ne, kowa da mazauninsa, ya kamata ki fahimce ni kin ji? Na ce na fahimce ka tun jiya, shi ya sa ni ma nake son in nuna maka cewa ya kamata ka fi ƙaunar abin da ka daɗe tare da shi. Muna nan muna magana har na kammala shirina. Muka shirya na fito, sai cewa ya kin yi kyau sosai, ki ɗan yi murmushi. Na ɗan haɗe fuska, na ce, ban yi zaton ina da kyau ba, bare ha in burge ka, ba na son zaƙin baki da kalaman yaudara. Sai ya ce, wai yaushe kika koyi taurin kai? Ke da na sani da haƙuri? Sai na ce, har yanzu ina nan yadda ka sani, kuma a bar zancen haka ya ishe ni. Daidai nan yaya ya shigo, ya ce wai har yanzu soyayya ake yi ne? Hararsa kawai na yi. Sai ya ce ya dai ji, soyayya jiya ce ake biyan bashinta. Nan dai muka gama shiri muka fita. Da muka ƙarasa gurin taro kuwa, duk wanda muka zo gaisawa sai na ja shi da surutu mai tsayi. Nakan yawaita yi wa yaya murmushi ma yana maido min. Bayan shugaban makaranta ya gama bayaninsa, an gama duk abin da za a yi, sai aka raba kyauta ga jaruman ɗalibai. AQ ya fi kowa samun kyauta, sai yaya Abubakar. An yi mana hotuna sosai. Na lura ya ji haushin yadda na riƙa shishshige wa yaya Abubakar. Daga ƙarshen taron aka nemi wani daga cikin ɗalibai ya fito ya yi addu'a. Aka rasa wanda zai fito ya yi wannan addu'a. Sai na miƙe na ɗaga hannu. Na dinga zazzago addu'a, kowa yana cewa amin. Aka rufe da addu'o'in samun nasara gaba ɗaya. A ranar babu wanda ban saka a cikin addu'o'ina ba, tun daga iyayenmu, ƙannenmu, kakanninmu, 'yan uwa baki ɗaya, da kuma al'ummar musulmai na duniya, da kuma addu'ar Allah ya ɗora mu akan hanyar da za ta sadar da mu zuwa aljanna baki ɗaya. Wannan addu'a ta ratsa zukatan mutane musulmai da ahlul kitab. Ko da baka san abin da na faɗa ba, muryata kawai ta isa ta raunana zuciyarka. Su AQ kuwa tamkar an ƙara narkar da ƙaunata a ransu. Kowa burinsa ya aure ni in zamo mata a gare shi. Lokacin da na raka su filin jirgi, sai na ji zuciyata ta karaya. Na kasa danne irin ƙaunar da nake masa. Shi ma na lura yana cikin damuwa. Ya kasa daurewa, hawaye suka zubo masa yayin da muka rungume juna. Na ce, yanzu shikenan za ku tafi ku bar ni ni kaɗai? Sai ya kama hannuna, ya ciro wani zobe a hannunsa, ya zira min, ya ce, na yi miki alƙawari, ba zan taɓa barin ki ba har abada. Ina son ki da yawa. Na ce masa ni ma ina son ka sosai. Na je wurin yaya Abubakar, muka rungume juna. Na ƙara fashewa da kuka. Na ce, don Allah ɗan uwana ka yafe min, zuciyata ta kasa danne abin da nake ji game da kai. Na san za ka fahimce ni, ka san ya nake ji, kar ka zarge ni, ka san ba a sarki biyu a inuwa guda. Dole ɗaya ya zama waziri. Ya ƙaƙaro murmushi na ƙarya ya ce, kar ki damu sista na. A nan ne muka tsaya, ku kasance da mu a cikin shiri na gaba.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.